Sakina, babi na 42. Bismillahirrahmanirrahim. A tsane ni shine jin daɗi? Son ka ne kawai yake sawa bana damuwa. Amma kai ina ganin abin baya damun ka. Da ya dame ka, da baka wanke kafarka ka bar garin ba tsawon sati 2. Alhalin an ce ka turo a ɗaura mana aure. Da ka mai da hankali ka turo ɗin, ai da duk hakan bata kasance ba. Ko da cikin zai bayyana, a ɗakin ka zai fito. Tunda ni ban ma taɓa nunawa akwai wani abu a tsakaninmu ba. Sannan ya daka mata tsawa. Ya isa don Allah, haba, wannan mai da zancen na menene? Ko kuwa turo ki aka yi ki zo ki ɓata rai? Ko don kin ga ina ta rarrashin ki? Babu fa dole, kin gane? Abban ki cewa yayi ba dole ba ne ya bani ki. Ko bayan kin haihu. So please ki daina damuna da irin waɗannan surutan banzan. Ban son jin su. Idan har kina so mu shirya, kin gane? Ta zura masa ido hawaye na zuba. Ta ma rasa me za ta ce. Ayuba ya yo sallama ya shigo ya riske su cikin wannan halin. Shi ma ya yi tsaye yana kallon su. Jim kaɗan ɗan Liti ya buga tsaki ya tashi ya shige ɗaki. Ta goge hawayen ita ma ta tashi ta bi shi. Ayuba ya kaɗa kai ya ja kujera ya zauna. Yana faɗin, Allah ya ƙwaci yarinyar nan. Tana shiga ido ya zuba mata. Ya ce, au, biyo ni kika yi? To ranki zai ɓace kuwa, gara ki koma. Ta marairaice ta ce, ka yi haƙuri ɗan Liti. Ba don ranka ya ɓace ba ne ya sa na gaya maka abin da ke damuna. A zatona za ka tausaya min a halin da nake ciki. Ba ni da wani gata wajen iyayena. Tun ranar da na nuna kai nake so ɗan Liti. Ka tausaya min. Ya yi lum da ido ya buɗe. Ya ci gaba da kallonta tana tsiyayar hawaye. Kusan minti 3 sannan ya fito da hannu. Ya ce, zo nan. Da sauri ta isa gunsa, ta faɗa jikinsa ta ƙara fashewa da kuka. A'a, kin ga, ni fa kukan ne ba na so. Yanzu menene damuwarki? Ta goge hawaye ta ce, kullum in rinƙa samun kulawarka. Hakan shi zai tabbatar min da kana so na, kana son abin da ke cikina. Ya yi ɗan murmushi, ya ƙara janyo ta jikinsa ya ce, kin samu baby, ƙarewa ma da kewarki na dawo. Kin ci abinci? Ta kaɗa kai. Saboda me? Ba na iyawa ne. Jikina gaba ɗaya ya canza, sai amai kamar zai kashe ni. Ya ce, ayya, sorry ko? Amma duk da haka ba za a rasa abin da kike sha'awa ba. Gaya min in nemo shi. Na ƙosa in kori ƙishirwata. Ta mako masa harara, ya ƙyalƙyale da dariya. Meye na hararata? Ko ke ma za ki min baƙin ciki ne? Irin na 'yan sa ido, masu shiga tsakanin masoya suna son su ga bayansu. Haushinsu nake ji wallahi. Ta ce, ko ni ɗin ma haushinsu nake ji. A haba, wallahi ka ji na rantse. Ya cacime ta yana dariya tana faɗin, ban da lafiya ɗan Liti. Bai saurare ta ba, balle ya tuna ya nemo mata abin da take son ci. Ƙarfe 8 ya fito ya bar ta can kwance tana maƙurƙusun ciwon ciki. Ya wuce waje wajen wani mai suyan nama. Ya karɓi ɗanyen naman da ya sa ya aje masa. Ya dawo ya baɗe shi da magani. Ya maida cikin leda ya naɗe. Yana zaune bakin shago bisa benci yana tunanin tafiya ya yi wanka ko ya samu ya yi sallah. Mama ta fito tana yafa mayafinta, ya bi ta da kallo yana murmushin ƙeta. Ya cikin? Ta ce ya yi sauƙi. Ni zan koma gida sai gobe. Haba, haka da wuri? Yanzu fa ƙarfe 8 ta wuce. Kar a neme ni fa. Wa zai neme ki? Don Allah zauna mu yi fira. Ba wanda zai neme ki. Bayan sun san kina nan? Ba ta da zaɓi, don haka ta zauna kusa da shi. Ya shiga ba ta labaran banza. Jimawa kaɗan wani kare ya zo gilmawa. Nan take ya hau kiransa. Ta ce, me za ka yi da kare kake kiransa? Ka san karen faɗa gare shi ko? Ya ce bai samu nama ba ne don ubansa. Ya kece da dariya. Lallai ka samo shi. Ya ce to da waye ubansa? Kin ga buɗe ledar nan, nama ne a ciki, ɗauko ki bashi. Yana magana yana shafar kan karen. Ta ce tab, ya cafke min hannu? Kai dai ka bashi kai da ka siyo masa.
Don raka asara. Ya ce, kar ki bani kunya mana. Me zai sa ya cije ki bayan ya san ke baby na ce? Ko kare? Ai ka san ta ko? Sweetheart ɗina ce, kar ka cizon min ita. Tuni kanta ya fasu. Ya jawo leda ya buɗe, ta ɗauko ƙaton yanka ta miƙa masa tana faɗin, abin har da yaji? Sangarta. Ya kwashe da dariya ya ce, ina ruwanki? Ke dai miƙa masa gudan. Ta ɗauko ta miƙa masa ya cafke. Ɗan Liti ya rintsa ido ya ce, yes. Ya zarce da dariya. Ta zuba masa ido ta ce, menene abin dariya har da wani cije leɓe? Ya ce, ji na yi kamar ya haɗe da hannunki ya gutsure. Ta kai masa bugu a ƙirji ta ce, amma kai mungu ne. Ya ce, sosai ma, ashe baki sani ba yarinya. To tashi ki je gida an gama hirar. Kin ga karen ya yi tafiyarsa. Ka gaida Okindire, ka ji? Ta ci gaba da ƙyaƙyata dariya. Ya ce, a, tashi kar ki sa yaro na ya fito yana fito yana ƙyaƙyatawa kamar dolo. Tashi ki je gida sai da safe. Don Allah ki yi haƙuri, so nake na yi wanka in yi sallah. Ta ce, la, ni ma har ka tuna min ban yi ko magarib ba. Ta juya da sauri tana cewa sai da safe. Ya ce, Allah ya kai mu. Ya bi ta da kallo ya ce, yarinya kin gama yawo, kin shiga uku kin lalace. Ya ɗaga murya, ki fa sami abinci ki ci. Ta jiyo ta amsa, kar ka damu zan ci. Suka ja hankalin mutane. Don haka ya maɗiɗi ya biyo baya. Masu tsinuwa na yi, masu addu'ar shiriya na yi. A tsakar gida ta iske su Abba na jiran dawowarta, shi da su Alhaji Basiru. Tana shigowa ta ja jinin jikinta, ta shiga bin bango. Tana so ta shige falo. Alhaji Basiru ya daka mata tsawa, ke dawo nan. Simi-simi ta matso gunsu ta durƙusa gwiwa biyu. Ba ta yi aune ba, ta ji saukar wani wawan mari. Gaba ɗaya ya ratsa kanta, ya gigita ta. Ta dunƙule ta fasa kuka. A cikinsu ba ta ce ga wanda ya zabga mata wannan marin mai tsananin zafi ba. Sai dai ta ji muryar Abba na faɗin, wannan shi ne gargaɗi na ƙarshe da zan yi miki. Shi ya sa na tara kowa su zama shaida. Idan har ba za ki bi umarnina ba, ki zauna a gida ba, to wallahi sai dai ki zaɓa, ko mu ko ɗan Liti. Baƙin cikin nan ya ishe mu mama. Gara in sallama ki in tabbatar da kin fi ƙarfina zaman kanki kike yi. Saboda haka, daga yau kika ƙara sa ƙafarki kika fita, kika je gun yaron nan, to kar ki dawo. Ki yi zaman ki can wajensa ku sha shagalinku yadda kuke so. Duniya ce mama, mai ɗauke da azuzuwa babu adadi. Ina fatan kin ji kuma kowa ya shaida. Alhaji Basir ya karɓe. Karuwa kike so ki zama ko? To Allah ya baki sa'a. Mu dai ba za mu hana shi ba. Duk ranar da ya kore ki. Alhaji Adamu ya ce, dama saboda me za mu hana shi? Cikin shege ne fa a jikinki. Amma bai sa kin yi nadama ba? To me zai sanya ki kuwa? Kar ki ji da wai, mun tsame hannunmu a kanki. Haka zuri'ar gidan nan kaf, kar ki ce kin san ɗaya daga cikinsu. Duk ranar da wuya ta koro ki. Tashi ki ɓace mana da gani, shashasha sakarya. Ta miƙe da gudu ta faɗa ɗakinta, ta dasa kukanta. A fusace Abba ya bar wajen, kowa ya kama gabansa. Suka ci gaba da yaɗa zancen a sashensu. Daren nan, su ma su Umma ba su yi barci ba. Musamman Umma da ta tabbatar wa kanta ciwon zuciya ya kama ta. Da safe ta tashi zuru-zuru, baki ɗaya idanuwanta sun zurma. Shi kansa Abba ya rame. Ta maza kawai yake yi yana wa Umma faɗa kar ta salwantar da rayuwarta a kan Mama. Mama ba wannan ta aje a ranta ba. Kawai burinta ta kasance tare da ɗan Liti. Don haka take ganin kowa ya tsangwame ta saboda ƙiyayya. Kafin safiya ma ta mance duk kalaman su Abba da kawunnanta. Allah Allah take yi ta samu sauƙin laulayin safe da ke damunta. Ta lallaɓa ta je ta gano ɗan Litinta. Zuwa ƙarfe 12 ta iya shiga kicin. Ta ɗan tsiyayi ruwan Lipton ta dawo ta shanye. Zufa ta keto mata, ta ji daɗi a jikinta. Kanan ta shiga bayi ta yi wanka da sabulun wanki mara ƙamshi. Ta kimtsa tsaf. Duk da ta yi haske sosai, ta kuma rame ƙwarai. Kana iya gane kyanta na asali mai ɗaukar hankali. Ta koma ta kwanta, tana kallon agogo ƙarfe 1.
Ta tashi ta yi alwala ta yi sallah, ta ɗauko gyalenta, ta zura takalma ta leƙo falo ba ta ji motsin kowa ba. Ta kwashi sauri ta fice abinta. Yara suna ce mata sai kin dawo anti mama. Jin hakan ya sa Umma yanke sallah, ta fito da sauri ta tambayi yaran, ina maman? Suka ce yanzun ta fita. Ta bi zaure. Yaran suka biyo ta, ta tura su ta ce, ku kira min ita. Yara suka fice da gudu suna ƙwala mata kira. Anti mama, ki zo Umma na kira. Haka suke ta gudu suna faɗi har suka iske ta. Ta dube su ta ce, sai na ci ubanku in kuna ƙwala min kira haka. Ni sa'ar ku ce don ubanku? Ku tafi ku ban wuri kafin in farwala wa yaro mari. Ta ja tsaki, ta wuce abinta. Yara suka dawo a guje suka iske Umma a zaure. Suka ce wai sai ta ci ubanmu idan muka sake kiranta. Ta dafa ƙirji ta ce, ta kyauta, ku je wasanku. Ta dawo cikin gida a saɓule tare da mamakin taurin kai irin na mama. Me take nufi kenan? Ta zauna a falo tana juyayi, da ƙyar ta sake miƙewa ta shiga ɗakin Abba. Ta tashe shi a barcin ramakon da yake yi. Ya farka yana kallon ta ya ce, azahar ta yi ko? Ta ce ta yi Alhaji. Ya yunƙura ya tashi ya ce, menene na ganki a sulluɓe? Ta ce ta sake fita. Wa? Mama mana. Cike da mamaki ya ce ta fita? Yanzun nan kuwa. Kamar fakona take yi. Har yara na sa su kira ta, ta dinga ƙunduma musu zagi. Ta ƙi dawowa. Ita maman ta zage su? Ta yi murmushin takaici ta ce, kana mamaki ne? Bai kamata ka yi ba Alhaji. Ta kuwa tafi kenan. Kin san Allah ba za ta dawo cikin gidan nan ba. Ki yi haƙuri, duk abin da ke ranki. Na san da ƙaunar mama, ki cire ki dangana da ita. Ni ma na haƙura da ita. Umma ta fasa kuka ta tashi da sauri ta bar ɗakin. Hankalin Abba ya ƙara tashi, ya taso ya biyo ta ɗakinta. Tana zaune bakin gado kukan kawai take yi. Ya tsaya kanta ya ce, saboda Allah, ya kike so na yi Halima? Ta cire kai murya na rawa ta ce, har ga Allah, ba korar mama ke sanya ni kuka ba. Tausayin rayuwarta nake yi. Yadda ta kasa gane cewar mu ba tsangwamarta muke yi ba, saboda tana son ɗan liti. Yanzu shi kenan ba za ta gane cewar albarkar mu ita ce kwanciyar hankalinta ba, duk tsananin son da ɗan liti ke mata. Shi kenan ta zaɓi ta ci gaba da zaman shashanci a kan ta natsu. Don lokaci ƙanƙani a ɗaura musu aure? Wannan rayuwar tana cike da tausayi da ban mamaki. Kamar ya asirce ta? Ta kaɗa kai ta ci gaba. Ba haka mamarmu take ba Alhaji. Ta sauya saboda soyayya. Kenan ta fi son shi a kanmu? Ina zan samo amsoshin nan Alhaji? Ina zan? Ya rufe bakinta da sauri. Ya isa haka. Kar ki jefa kanki damuwar da za ta tada miki ciwo. Ki kau da kanki akan komai. Sannan ki nisanta zuciyarki ga irin waɗannan tambayoyin da kike wa kanki. Za ki zautu, saboda yarinyar da bata damu da lafiyarki ba. Zamani ne Allah ya kawo mu da yara ke rufe idanuwansu akan abin da suke so. Su yi ta faɗa da iyayensu har zuciyoyin iyayen su fara zargin asiri aka yi musu. Zan ji daɗi da farin ciki idan za a ce duk wannan abubuwan da suke faruwa, ki ɗauke shi a matsayin mafarki mai wucewa. Tamkar ba ki taɓa haihuwar wata mai suna Sakina ba. Ta dube shi, zai yiwu kuwa? Mai zai hana? Idan har za ki dage da addu'o'i, Ubangiji ba zai bar ki haka ba. Ta goge hawayenta ta sauke gwauron numfashi ta ce, zan yi iya ƙoƙarina Alhaji. Ya jinjina kai, ya ce, haka na fi so Sadiya. Kin san ina jin daɗin zama da ke. Kuma tun ina saurayi ban taɓa son wata ‘ya mace ba sai ke. Ban fatan abin da zai salwantar min da rayuwarki ya kasance wata ƙaddara ta sa kin fara bari na cikin duniyar nan. Kullum na yi sallah sai na roƙi Allah ya fara ɗaukar raina saboda ba zan iya ganin gawarki ba Halima. Idanuwanta suka ƙara tara hawaye ta ce, ka daina faɗar maganar nan Alhaji. Ya katse ta, ni ma ba a son raina na faɗi ba, domin sirrina ne wanda nake zaton shi kaɗai ne ban taɓa gaya miki ba, sai yau. Dole ce ta sanya ni, don ina son ki samu natsuwa Sadiya. So ma yi sauraro.
Bari mu dakata.